واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da walhaka. Ni ne naku Sarki Imran Hashiru Diken da na shigo muku da wanga shiri da muke ma suna Farkarwa Fage, da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatu da muka soma kusan wata kenan, karatu da ya dangance muhimmancin fahimtar addini akan fahimtar magabata ko kuwa salaf. Kamin na ci gaba, kamar yadda kuka sani, zai yiwu kana yin wani abu, wannan abin nan da kake yin nan akwai hujja sosai sosai, amma kai da kake baka san ko menene hujjan ba. Farkarwa zai shigo da malami cikin gidan ga ya tabbatar maka hujja kan abin nan da kake yi nan, saboda ya taimaka maka ka riƙa abin yadda ya kamata, saboda musulunci shi hujja ne. Zai yi kuma wani abin nan da kake yin ba hujja, ina nufi ba aya, ba hadisi, ba kiyasi, ba komai, amma wasu na ce maka ma akwai hujja, ci gaba kai ta yi. Daga cikin masu ce ma akwai hujja, Farkarwa ya shigo da wasu su cikin gidan ga. A cikin tattaunawa da wayannan mutane za ka fahimci cewa lalle abin ba hujja. A yayin da ya bayyana a gare ka cewa abin ba hujja, naka ne ka saki, amma kana son ka ci gaba da rikon wannan abin kan inna wajadna aba'ana, wannan kuma a gare ka. Yau za mu ci gaba da karatu da ya dangance muhimmancin fahimtar addini akan salaf. Mun soma da manya-manyan malumma. Mun zo da Dr. Rijiyar Lemu kenan, Rabiu Rijiyar Lemu, ya yi magana kan yadda yake da matuƙar muhimmanci a fahimci addini irin yadda magabata suka fahimce shi. Bayan haka mun shigo da manya-manyan maluman Istikama, su ma sun yi bayani cewa ba lalle lalle sai ka yi irin fahimtar magabatan nan ba. Suna gani kaman magabatan nan ma an zabi wasu ne aka sa su cikin magabata, wasu kuma aka cire su ciki. Ba haka kuma mun shigo da manyan-manyan maluma wancan sati, malami na Dr. Kulusi ya shigo nan ga shi da Malam Mansur, su ma sun zo sun yi bayani cewa fahimtar addini akan irin fahimtar magabata abu ne da take da matuƙar muhimmanci. Har cikin bayanin su sun tabbatar cewa magabata dai gaba gaban su shine sahabai, saboda shi ya kamata mutum ya fahimci addini irin yadda sahabai suka fahimci addini. Kamar yadda kuka sani, ba wurin za mu saya ba. Yau ina da manya-manyan maluman Shi'a, su ma ya kamata in tambaye su, saboda batun gaba mutane ta can kawai ya danganci, ya danganci kowa da kowa. Saboda shi na son ji bakin su, su taimaka mini na fahimci muhimmancin fahimtar addini akan irin yadda salaf ko kuwa magabata suke fahimtar addini. Kamin ku gano wayannan manya-manyan malumma, dan dai zaga na minti 1, idan na dawo na ci gaba da sauran shirin. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kar ku shafa, kuna kan Gaskiya TV, shirin nan na Farkarwa wanda muke shigo muku da shi ranar Alhamis, ko wani Alhamis ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 9 agogon Niger da Najeriya. Ina tare da manya-manyan malumma na Shi'a. Farko ina tare da malami na Sheikh Ustaz Abbas Sheikh Shaban. Sheikh, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gari, Ustaz?
Mun gode ma Allah.
Ustaz, shekaran jiya na je Kumasi, na je garin ku.
Haka ne ko? Ni ma shi ina Kumasi.
Haka.
Haka.
Good, good. Ya gajiya, Ustaz?
Ba gajiya.
Ya kwana biyu? Ya almajirai?
Alhamdulillah.
Kowa lafiya, mun gode ma Allah.
Mun gode, Sheikh.
Kowa lafiya.
Sannan na da malami na kuma Sheikh Abdurrahim Bandagu, Bisau bisa kenan. Sheikh Abdurrahim, sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Ya gajiya, Sheikh Abdurrahim?
Mun gode ma Allah.
Ya Nima?
Alhamdulillah.
Wai Nima batun Hausan ku na mutane sun kira ni, wai suna son hanyar da kuke Hausan nan sosai. Wai musamman ranar da kake zaune nan ga, Fafana ke zaune nan ga, wai an yi Hausan Nima sosai sosai. Ya gajiya, Sheikh?
Wallahi mun gode ma Allah.
Ya Fafana?
Yana lafiya. Ko da yake na gan shi ya kwana biyu, amma na gan shi kan social media.
Ba ku gamuwa cikin Nima?
Ban zama Nima haka ne.
Okay.
Yanzu ban da zama Nima.
Na gode.
Zama bayan Madina.
Yayi, yayi. Sannu ku da zuwa, malumma.
Sannu ka dai.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Ina damun ku kowane lokaci, amma na kira ku kuma kuna kamantawa, kuna zuwa kuna bani karatu. Na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Malumma, zan yi batun muhimmancin fahimtar addini ne akan salaf, amma farko dan soma da abin da ake ce ma salaf. Ustaz, an ce salaf, me ake nufi da shi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا وسر وجودنا ومنقذنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم
صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين. Ina gode ma Allah madaukakin sarki, kuma muna yi masa jingina kamar yadda muke roƙon Ubangijin Allah madaukakin sarki ya ninninka siransa da salatinsa zuwa ga fiyayyen halittanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da 'yan gidansa sarkaka da sahabbansa kuma zababbu. Kai sarki kuma ina gaida kai kamar yadda muke taya dukkan al'umman musulmai game da wanga wata mai alfarma, watan Rabiul Awwal, da yake yawancin maluman tarihi suka tafi cewa kaman cikin wanga wata ne aka haifi fiyayyen halitta, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu dashinsa, kuma ya sa mu iya mu bi tafarkin nan nasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu shakka salaf kalima ce ta Larabci. Shi yasa muna da ma'ana guda biyu. Ma'anan salaf cikin lugan Larabci yana da ba da ma'ana cewa waɗanda sun ka gabace mu. In an samu mutum ya rayu wani lokaci da kai ba ka wannan zamani, ba ka yi zamani da shi ba, sai ka zo bayan zamaninsa, sai kai daga wurinka mai shin ya zama salafinka. Kaman kwatanci, ni ban san kakana ba. To kakana ya zama salaf domin ya zo ya yi wani zamanin da lokacin nan ba ni nan, sai mu muka zo bayan shi. Shi sa mu mun zama halafinsu. Mu ne mayo na iyayenmu da kuma kakanninmu. Wanga shi ne in Balarabe ya ce maka kaman waɗanga su ne salaf, abin da ake nufi kenan. Cewa kaman waɗanda sun ka gabace mu suka zo wani zamani, sai mu kuma muka zo wani zamani daban. Amma su zamaninsu ya rigaye mu, sun rigaye mu zuwa, sannan mu ma muka zo bayansu. Shi sa wannan iya cewa kaman ni'imar salaf wa bi'sa ma khalafu. Wai madalla da kakannin da sun ka shuɗe, amma abin da sun ka maya ma kakanni sun munana. Ka gani ko, idan aka ce salaf a lugance, babu shakka Kur'ani kuma ya yi amfani da shi wasu wurare daban-daban da aka yi amfani da kaliman salaf, ana nufi kaman magabata, waɗanda sun ka gabace mu. Shi sa a taƙaice, Idan aka ce salaf lughatan, abin da ake nufi kenan.
To, idan malumma sun amfani da salaf fa?
To, idan aka zo ma'anan salaf, istilahin malamai yana dokan ma'ana daban-daban. Wani lokaci yana dokan ma'ana sahabbai waɗanda sun ka rayu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da kuma waɗanda kuma suka rayu da sahabbai, da waɗanda kuma suka rayu da waɗanda suka rayu da sahabbai. Kwatanci kaman sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ai mu ba mu tadda su ba. Su sun yi almajirci a fadan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To, su ma suna da almajirai da su kuma ba su ga manzo Allah ba, amma sun ga waɗanda suka yi almajirci gaban manzo Allah. Su ana ce mai tabi'in. Sannan waɗannan tabi'in kuma su ma suna da almajirai. Su ba su gan sahabbai ba, amma sun gan almajiran sahabbai. Su ake ce musu tabi'i tabi'in. To, wasu maluma fassaran salaf kenan sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in, yanda wasu suka tafi kenan. Shi sa wannan kuma ne akwai wani hadisin da malamai ke kan kafa hujja da shi cewa kaman khairul qurun karni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, ce fiyayyen zamani shine zamani na, sannan waɗanda suka biye musu. Shi aka ce waɗanda suka biye musu nan su ne tabi'ai, thumma alladhina yalunahum, da waɗanda suka biye ma waɗannan tabi'ai. Wanga wani fassara kenan. Sannan wasu kuma suka fassara salaf cewa sahabbai ne da tabi'ai da wasu a'immatul fuqaha kaman Abu Hanifa, kaman Maliki, Imam Malik, da waɗanda suka yi wannan zamanin nan. Waɗannan su ne ake ce musu salaf. Wannan wanga ma'ana na biyun ga ya fadada abin nan, ma'anan nan cewa kaman in ban da sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in, waɗanda ma suka zo bayan su aka same su maluma ne, manya-manyan maluma ne a cikin musulunci ta fannin fikihu da kuma ta fannin hadisai. Shi yasa ka zo ka kan wasu sun shammala su Imam Bukhari da sauransu da sauransu. Wanga shi wasu kuma suka ce fassara na uku, suka ce a'a, in an ce salaf su ne malumman da gaggan malumman da suka rayu wani zamani, sai suka samu mabiyai, ana taklidinsu, ana bin gurabinsu, su ake nufi da salaf. Ba su fidda wadancan ba, sun kara wasu ma. Shi yasa kan wannan fassaran yau waɗanda suka rayu cikin wani zamani, kaman ka zo kaman Kumashi, saboda wurin na fito, bari misali da Kumashi. Akwai wasu malamai da suka rayu wani zamani, kusan mu ce su ne suka kafa musulunci, musulunci ya zaune da su, sai mutane na jiya musu, kuma suna magana, kowa na jin maganansu. In sun hana wani abu ana anuwa, in sun umurci da wani abu kuma ana yi, ana kamantawa. Waɗannan su ne su kasance salaf, saboda su malamai ne, gaggan maluma ne, suna da mabiyai, suna da masoyai, su kuma kansu mutane da dama sun shiryu sun bi addinin musulunci. Ana iya ba su ma'ana salaf. Amma salafin da yake cikin littattafai yana da ma'ana da dama. Shine Ka gan Musulunci dai daga Makka da Madina aka soma Musulunci. Rayuwan da mutanen Makka da mutanen Madina suke cikin a zamanin Manzo Allah, shigansu, kayan da suke sawa, irin wurin da suke kwana ya bambanta wani lokaci. Shi sa ka ga kaman Abu Zar, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya fita Madina ya zo Sham, shi ya zo ya ga kaman Sham irin rayuwan da Muawiya ke yi ya bambanta da rayuwan da aka san Manzon Allah ya rayu kai. Rayuwan da aka san sahabban Manzon Allah sun rayu kai ya bambanta. Shi fara yana question shi cewa kamar ya saba ma 'yan magabata. Cikin magabatan waɗannan mutane lokacin Manzo Allah, mutum abincin da yake ci wani abinci ne su dabino da wani madara da wasu abubuwa, kayan sawansu malam basit. Sannan wajen kwanansu kuma ka same shi kamar wani gidan laka ne da sauransu, ba wani shiga da wasu. Babu shi. Shi sa da ya zo ya gan irin rayuwan da yake ciki, shi yana ga kamar ya bauɗe. Shi zo ma yana ataba shi, yana zargin shi. Ka gani? So lokacin nan in an ce salafin nan, irin salon shigansu da salon wajen kwanansu, hatta da salon abincinsu, ana kan gani mai shin ya bambanta da abin da da suke kai. Shi sa akwai wani mutum cikin karni na farkon, karni na biyu, ana ce mai Sufyan Thauri. Shi da Imamu Sadiq, ya zo ziyaran Imamu Sadiq alaihi salam. Imamu Sadiq jika ne cikin jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne limamu na shida a wurin Shi'awa. Ya zo ya iske shi. Sufyan Thauri an san shi da zuhudi da gudun duniya. Shi sa kowane lokaci ka zo ka ga kaman kayan da yake sawa wasu tsofaffin kaya ne, kai yana sa ma fata ma yana dunka da shi riga ya sa. Shi ya shiga wurin Imamu Sadiq, shi je iske Imamu Sadiq ya sa alkibba mai kyau, mai lafiya, yana zaune ya dress da kyau. Shi na kallon shi, irin kallon da yake mai, shi Imamu Sadiq ya ce mai, "Ya Sufyan, na ga kaman kana mamaki da irin shigan da na yi." Shi ce, "Eh, wannan ya yi sabani, ya saba ma shigan da kakanninka suke yi."
Salaf kenan.
Salaf kenan. Ya sha bamban da shigan da kakanninka suke yi. Shi ya ce mai, "Haka nan ne, amma zamaninsu wani zamani ne da shigansu ya yi daidai da su. Wanga zamani kuma shigan da na yin ga ya yi daidai da ni, amma kawo hannunka." Shi kawo, ya ja hannun shi, ya sa kasa rigan shi, ya daga rigan da ya sa, da ya shafa nan, shi ga kaman cikin rigan yana saye da rigan da yake fata ne yake cikin shi. Shi ce, "Wanga muna sa shi saboda Allah, wannan muna sa shi saboda ire-iren ku." A fahimta ko? Shi sa wannan lokaci fahimtan salaf, a yi irin shigansu, a yi irin cin abincinsu, a yi irin kwana, dakunan kwanan da suke kwana. Za ka sa riga, ka sa riga ya wuce irin mita kaza, ya ja kasa ko wani abu kamar haka. Ka gane ko? To, abinda malamai suke nufi da salaf a cikin istilahin maluma na littattafai kenan.
Na gode. Malam Abdurrahim, ka kara mana wani salaf.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
Farko dai, Godiya muke yi ga Allah madaukacin sarkin da ya sada mu a wannan wuri a wannan lokaci. Muna kuma gode ma sarki da ya sake ba mu fursa, ya ba mu dama domin mu ma mu fada abin da muka sani gwargwadon iliminmu. Ba zan tsawaita mukaddima na ba. Malaminmu ya yi zance, ya yi bayanin ma'anan salaf lughatan wa istilahan. Wanda ke salaf bi ma'anar lugha a cikin yaren Larabci al-mutaqaddimun, kamar yadda yake ayoyin Alkur'ani, faja'alnahum salafan wa mathalan lil akharin, yani muqaddi, yani waɗanda yake sun ci gaba, sun zo kamin mu.
salafan
Amma in ka zo wurin istilaha na wurin malumma, za ka samu ta'arifat daban-daban daban-daban da yake malumma sun yi game da ma'anar salaf fil istilah. Tarifin da yake yawancin malumma suka fi dogara a kai shine wai ana nufi da salaf waɗanda yake sun ci gaba a cikin sahabbai, wanda yake sahabbai da waɗanda yake sun zo bayansu da waɗanda suka zo bayan waɗanda suka zo bayan sahabbai. I'timadan suna dogara akan wannan riwayar nan na game da Abdullahi ibn Abbas ko wani haka game da thalathat qurun, khairul qarn, karni da waɗanda za su zo bayan su har ƙarshen wannan. Wannan shine tarifin da yake yawancin malumma sun dogara a kai. Malam ya yi ishara da wani zance na tsakanin Imamu Ja'far Sadiq da Sufyani Athauri. Wannan duk malamin da ke son ya karanta wannan zance zai ya same shi cikin Bidayatul Firaq Nihayatul Muluk na Sheikh Muhammad Rida Al-Hakimi, safha 61, yani 61, ka samu wannan zance a wurin. A taƙaice, musulunci an samu an yi fatahi da dama, an bubude kasace garruka da dama waɗanda yake thakafansu, culturensu da culturen Larabawa a Jaziratul Arab akwai bambanci a ciki. Ini yanayin shirinsu, yanayin kominsu akwai saɓani. Sai aka zo bi mururi zaman, lokaci na tafiya, sai aka fara samun waɗansu saƙiya tare da musulmai. Wurin nan zancen salafi ya zo, kamar ya kamaci mu kasance kan abin da waɗanda suka gabace mu, na daga wurin shirinsu, na daga wurin ci abincinsu, na daga wurin kwanciyansu da makamancin wannan. Shine misalin wannan Sufyan Thauri da na Imam As-Sadiq alaihi salatu wassalam. Wannan shine karin bayanin da za mu yi kan zancen malam.
Menene muhimmancin wanga abu? Ya zamo zance da mutane musulmai suke maganan shi? Menene muhimmancin shi cikin musulunci?
Zancen salaf wani ɓangare ne na musulunci na musulmai. Su ne waɗanda yake sun ba da muhimmancin kan zancen salaf. Yani ya kamaci a fahimci addini akan fahimtan salaf. Kaga wannan zancen salaf, idan ka analyze, ka yi tahlil, akwai ababa guda biyu ko guda uku ne ya kamaci mu gane. A Alkur'ani mai girma, Allah ya ba mu labaran waɗansu mutanen da suka shuɗe, al'ummun da suka shuɗe. An ba mu labarin Annabi Nuhu, an ba mu labarin Annabi Musa, Annabi Adam, Maryam da makamancin wannan. Waɗansu ma ba annabawa ba ne ma, amma Alkur'ani ya ba mu me? Ya ba mu labarinsu. Me yasa? Menene hikiman da ke ciki? Domin ya zama mana karatu, ya zama mana darasi. Shi sa nan automatically waɗanda suka shuɗe dole rayuwansu ya kamace zama mana karatu, yadda suka rayu, rayuwar da suka yi wanda yake mai kyau, Ya zama mana karatu in muna son mu yi irin wannan rayuwa. Rayuwan da suka yi wanda yake baya da kyau, bai dace ba, mu guje wannan rayuwan. Wannan musallam ne wanda yake wurin maluma. Amma matsalan salafin na ya zo ya zama kaman waɗansu na gani bai yiwuwa a fahimci addini in ba da ta hanyar salaf ba. Wai ba mai yiwuwa ba ne a fahimci addini in ba da ta hanyar salaf ba, wanda yake mu a ganin mu ba daidai ba ne.
A ba ku yarda da wannan fahimtar?
Ba mu yarda da wannan fahimtar ba.
Me yasa?
Da dalilai da dama.
Kaman wani cikin shi?
Malamin nan Imamu Shaukani, a cikin littafinsa mai suna Irshad al-Fuhul, Kitabu Irshad al-Fuhul ila Tahqiq al-Haqq min Ilm al-Usul. Wannan malami, shahararren malami, malami ne na Yaman, wanda idan ka bi biography shi, tarjaman da malumman rijal suka yi mai, suka ce farko-farkon rayuwansa ya kasance yana kan mazhabi na Zaidiyya, wani bangare na Zaidiyya daga Yaman. Amma a ƙarshen rayuwansa ya zo ya sake musu totally. A cikin zatuttukan shi yana da littattafan da ma shi ya rubuta game da salaf. Amma in ka duba cikin wanga littafi, yana zancen shin maganan wanda ba annabi ba hujja ne ko ba hujja ba ne? Aikin wanda ba annabi ba hujja ne ko ba hujja ba ne? Me ake nufi da hujja? Hujja ne in yi aiki da maganansa, ko kuwa hujja ne in yi abin da shi ya aikata, ko ba hujja ba ne? Shi ce mana, in ka duba cikin littafinsa, littafin na ambaci sunansa, Kitabu Irshad al-Fuhul, in ka duba al-fasl as-sabi fil istidlal, fawaidi tata'allaq lil istidlal, yake ce, al-fa'ida al-ula fi qawli sahabi. Domin su masu rawwaje wanga fikira na batun salaf, za ka same su, su wane ne salafin ma? Su wane ne salafin? Wanda yake na san tabbas an yi tambayan su wane ne salafin. Salafin waɗansu suka ce wanga kuruni guda uku. Sahabbai, waɗanda suka zo bayan su, da waɗanda suka zo bayan waɗanda suka zo sahabbai. She bincike kuma ya zo wannan hadisin nan na khairu qarni, batun khairiyya ko afdaliya na batun wannan kurunun nan, wannan afdaliya cikin mi?
Okay.
Wani irin afdaliya, wani irin fifiko waɗannan mutane suke da shi, wani irin fifiko? Sun fi mu karanta Alkur'ani ne ko sun fi mu menene? Wani irin fifiko ne? Sai ka ji maluma na cewa fifikon kasancewansu as-sahaba awwalan sun rayu da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nan kuma magana ke zuwa, menene mi'yar, menene milak, menene abin da ya zama abin mahauni idan mutum ya bi wannan abin yana daga cikin mutanen aljanna ko kuwa yana daga cikin mutanen wuta? Ba musulmin da zai ce maka mi'yar na abin da ake gane da mutumin wuta da mutumin aljanna shine ya kasance ya yadda da Allah, ya yadda da manzancin wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana bin Allah, yana bin manzon Allah. Nan ba zancen yana bin wani salaf. Mai yiwuwa ne mai tambaya ya tambaya ya ce, batun salafin da muke yi ba muna zancen a bi su ba ne. Allah, na fata kana ji na. Ba muna zancen a bi su ba ne, muna zancen a fahimci addini akan fahimtansu. Ko ba haka nan ba ne? A fahimci addini akan fahimtansu, irin fahimtansu. In dai ba muna batun zancen addini ba ne, shi mu aje waɗanga zatuttuka gefe, hatta maganan Shaukanin nan ba mu zancen shi. Amma ka bi diddigi, abin da ake son a tabbatar kenan. Amma mu ba mu son mu ce abin da ake son a tabbatar kenan, shi dai an yi me, an faɗi. Ya za mu fahimci addini kan su nasu fahimta?
Which means ba su da wani ra'ayi sabo, ba su da wani ijtihadi sabo. Sun ga Manzon Allah, yanda Manzon Allah ya bayyana aya, sun yi zamani da Manzon Allah, sun ji isa, su za su nakala mana wannan zancen, mu kuma mu bi wannan zance. Wannan ba waɗansu mutane kebabbun da suke fahimtar addini in ba kan abin da yake wani ya ce na ji daga wani, wani ya ce na ji daga wani, na ji daga wani ba. Ko akwai wani? Babu wani. Shi yasa abin nan ya kamata ya zama mana wadih, ya zama mana clear. Mu bi maganganu, inda za mu bi maganganu Shaukani, wai maganan sahabi ba hujja ba ne. Ba hujja ba ne akan sahabi dan wanshi ma ba. Ballantane ni. Wai ba hujja ba ne akan sahabi. Bari in karanta maka domin ka ji. Wai الفائدة الأولى في قول الصحابي. Wai اعلم أنهم قد اتفقوا على أن قول الصحابي في مسائل الاجتهاد ليس بحجة. Wai ka sani an dace cewa maganan sahabi a cikin mas'aloli na ijtihadi ba hujja ba ne على صحابي آخر. Bai zama hujja akan wani sahabi ma daban ba. Bal innama ya zama hujja ne akan wanda ya yi wannan ijtihadi. Sai ya zo ya yi magana yake cewa an samu sabani kan batun kaulin sahabi hujja ne ko ba hujja ba ne. Sai ce ذهب الجمهور, jamhur sun ce ba hujja ba ne, waɗansu suka ce menene, hujja ne. Shi a ƙarshe ya zo ya yi nasa magana, ya ce والحق, wai والحق, wai gaskiyan da ke cikin والحق أنه ليس بحجة، فإن الله سبحانه لم يبعث إلى هذه الأمة إلا نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وآله nan ni na kara. وليس لنا إلا رسول واحد وكتاب واحد، وجميع الأمة مأمور باتباع كتابه وسنة نبيه. Shi yasa nan maganar sahabi ba mai ba ne, ba hujja ba ne. Maganar sahabi bai zama hujja akan wani. Amma mu fahimci addini akan fahimtansu, she mu komo. Shin su ne suka fi kowa a zamanin Manzon Allah fahimtan addini, ko kuwa akwai waɗanda Manzon Allah ya ce a bi su a bayan shi, a rike su a bayan shi? Su za su gwada ma mutane Alkur'ani, su gwada ma mutane mai sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi wanda yake shahararren hadisi, hadisi ne ila haddi tawatur, sahihun ne wurin malumman sunna duka baki daya. Ya zo da alwani da alfazi daban-daban, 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 daban. Manzo Allah na cewa, "Inni tarikun fikum thiqalain, kitab Allah wa itrati ahla baiti." Ni na bar muku ababa guda biyu, littafin Allah shine Alkur'ani da yan gidana.
So, bar samu hakuri. Wani hadisi kenan kake karantawa?
Hadisi Manzo Allah.
Kace manzo Allah ya ce me?
Inni tarikun fikum thaqalain. Na bar muku ababa guda biyu, kitab Allah wa itrati ahla baiti.
Wa sunnati ne kamar hadisi.
Ahsant.
Kaman ka musanya hadisin nan.
Ban musanya hadisin ba.
Hadisi, maganar hadisi na Shi'awa ne ko dai hadisi, saboda hadisin nan kowa ya sani, wa sunnati.
Ko.
Sunnati khulafa'ir rashidin.
Shi yasa na ce wannan hadisi yana nan a littattafai waɗanda yake ba na Shi'awa ba, bal innama littattafai ne wanda yake na Sunnawa, kuma suka ce sahihun ne. Zan baka guda. Sihahul Ahadis fi mattafaqa alaihi ahlul hadis. النسخة الأصلية الكاملة للأحاديث ila karshen shi na Doktor Hamza Ahmad Zain. Wannan hadisi shine wanda yake yayi tahqiqin wannan hadis, Doktor Hamza Ahmad Zain. Amma wanda yake ya rubuta Liddiya wal Muqaddisi Abi Abdullahi Muhammad bin Abdul Wahid al-Hanbali al-mutawaffa fi sana 643 shine wanda yake ya rubuta wannan littafi. Yake cewa akhbarana Muhammad bin al-Musanna qala ثنا يحيى بن حماد قال ثنا أبو عوانة عن سليمان قال ثنا حبيب بن أبي ثابت عن أبي طفيل عن زيد بن أرقم قال لما رجع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن حجة الوداع. Wai yayin da manzon Allah
Hadisin ga na dan same shi.
Wannan hadisi ina nan wani lafzi daban cikin Musnad Ahmad bin Hanbal ka same shi, cikin Sahih Muslim ka same shi, cikin Sahih Bukhari ma ka same shi. Amma wannan
No, hadisi na ka karanta nan.
Yanzu ga shi wannan na karanta ga shi na ce maka cikin littafi mai suna Sihahul Ahadis fi Mattafaqa Alaihi Ahlul Hadis na malamin nan Liddiya wal Muqaddasi Abi Abdullahi Muhammad bin Abdul Wahid Al-Hambali. Cikin wannan littafi ka samu wannan hadisi, Sihahul Ahadis fi Mattafaqa Alaihi Ahlul Hadis. Wannan hadisi ka same shi a wannan wurin nan. Me yake cewa? Yake cewa wai ya kawo littafin da ya nakala wannan hadisi a ciki, domin wannan littafi aikinsa ne hadisi ne zama sahihi da wannan bai zama sahihin ba. Ya ce Sunan Ibn Majah akhrajahu Ibn Abi Asim fi sana athani 605 an Abi Tufail anhu qala لما دفع النبي صلى الله عليه وآله وسلم من هجة الوداع ونزل غدير خم أمر بدوحات فكممنا ثم قال كأني دعيت فأجبت، wani lokaci فأجبت فأجيب وإني تارك فيكم الثقلين أحدهما أكبر من الآخر كتاب الله وعترتي أهل بيتي فانظروا كيف تخلفوني فيهما فإنهما لن يفترقا حتى يرد علي الحوض. Manzon Allah wai ni na bar muku ababa guda biyu, shine littafin Allah da sunna da Ahlul Bait. Waɗanga ababa guda biyu lan yaftarika, ba za su taba rabuwa ba har ranar tashin kiyama. Isa in dai akwai waɗansu da manzon Allah ya ce a bi su, su ne waɗanda manzon Allah ke zancen su a nan a cikin wannan hadisi. Ya bar mana littafin Allah da Ahlul Bait. Amma zancen salaf, sahabbai, sahabi sahabi ne, in yayi abin da ke da kyau ya samu ladansa, kaya kai koyo koyo da shi, amma maganarsa ba mai bane, ba hujja bane.
Malamin da kaman kana son ka buɗe min sabon karatu, because yadda nake fahimtar abin nan, kamar muhimmancin fahimtar addini akan salaf, wato ku kuna gani ma kamar ba salafin na aka bar mana ba, an bar muna Ahlul Bait.
Ahlul Bait.
Ba da makami in nemo wayannan hujjoji, bari in koma kadan kan batun yadda ake mana bayani kan muhimmancin fahimtar addini akan salaf. Sheikh, kana da labari kaman sahabai manzon Allah, aikowa da Allah ya yi ma jama'a baki ɗaya ko al'umma ta kan manzon Allah, manzon Allah ya yi bayanin duka ya ba sahabai yadda Allah ke son shi, yadda Allah ke son ya isar da manzanci. Mutane da ya isar da manzanci ya ba farko su shine sahabai, su suka ji manzanci. Isa baka gani kaman abin nan da suke yi inda suna kan katari shine manufan manzon Allah a kansu ko manufan Allah a kansu? Baka gani haka nan, Sheikh?
Ka ce in suna kan katari.
Eh, saboda in suna kan
Idan su ba masu mai bane ko suna iya kuskure, suna iya rabuwa, ana iya samun. Bari in baka misali. Da rasuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi sahabbai suka rabu.
Wasu suka je ma Imam Ali, wai shi ne khalifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka je ma Abubakar, shi ne khalifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To su biyun ga wa ya kamata mu bi? In ka bi jama'an Ali, kana kan katari. In ka bi jama'an Abubakar kuma, kana kan katari. Haka kuwa zai yiwu? Ba shakka biyun ga akwai wanda ke kan katari, akwai wanda ba shi kan katari. So waɗanda suka je ta ɓangaren Imam Ali suka ce, a manzon Allah, ba don Ali ya zama dan uwan manzon Allah ba ne, ba don Ali ya zama surukin Annabi Muhammad ba ne, amma akwai nassi da ke gwada cewa kaman Ali shine khalifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ba za su yadda su yi ma wani mubaya'a banki Ali. Akwai Bani Hashim duka, Bani Hashim duka suna bayan Ali. Ai sahabai ne, ba ka ce Bani Hashim ba sahabai ba ne, sahabai ne kan tarifin da ake yi ma sahabai. Dukkan sun kai wurin Imam Ali. An samu Talha da Zubair, Salman, Miqdad,
Ammar.
Ammar bin Yasir, su duka sun je wurin Ali. Aka samu wasu kuma su ma suka je wurin Abubakar. Menene hujjan ku da kuka ce kaman Ali ne khalifa? Shi muna da hujjoji daban-daban daban-daban. Waɗanga kuma, menene hujjan ku da kuka ce Abubakar shine khalifa? Shi mu ma muna da hujja. Hujjan mu shine Annabi ya bar al'umma, bai zabi kowa ba. Abubakar shi ba da sallah, shi sa shine hujjan mu, amma ba ya zabe shi ba ne. Waɗanda suka ce mu muna da hujja. Na farko, da manzo Allah zai fita Madina ya je yaƙin Tabuk, ya ce Ali, ka zauna gidana ka duba Madina. Shi aka samu wasu suka ce manzo Allah ya san wannan yaƙin akwai wahala, akwai gajiya, akwai gishirwa, akwai nisan hanya, shi yasa bai son Ali ya yi wannan wahala, shi yasa ya bar shi. Wasu suna mai shakiyanci kamar kai ka zama shugaban mata yau. Shi ya shiga ifada ma kunnen Ali, ya je wurin manzo Allah, ya Rasulallah, ga abin da suka yi faɗi game da ni, yasa ka bani hanya in te. Annabi ya ce anta min ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa.
Musnad Ahmad bin Hanbal.
Ya kawo wanga riwaya.
Ya kawo wanga riwaya.
Illa annahu la nabiyya ba'da. Ce Ali, ba za ka yadda ka kasance a matsayina da kai kamar matsayin Haruna da Musa, amma annabi Haruna ba annabi ne, Musa kuma ba annabi ne. Ce wannan akwai hususiya da yawa da yake muna fahimtar shi nan game da Ali. Ka fahimta ko? Manzo Allah ya ce ana madinatul ilm wa Aliyun babuha. Ai bai yiwuwa a tafiyar da addini ba da ilimi ba. To manzo Allah kuma ya ce ni ne birnin ilimin, Ali shine kofan wannan ilimi. Ibn Abbas ya ce duk ayan da za ta sauka cikin Alkur'ani da ke farawa da ya ayyuhal ladina amanu, wai Ali shine shugabansu, wai Ali shine shugabansu. Kenan waɗanda su suka tafi wurin Ali da waɗanda suka tafi wurin Abubakar nan, yanzu wanne za mu yi riko da shi? Bai yiwuwa kuma a ce sahabban nan kuma su duka suna kan mustawa ɗaya. Bai yiwuwa haka nan, bai yiwuwa. Wannan muka faɗi haka, mun yi ma juna karya, mun yi ma kanmu karya, domin tarihi na karyatar da wannan. Na'am, sahabbai Sun yi katari, domin ganin Manzon Allah wani katari ne, ka yi imani da shi wani katari ne, ka tabbata lokacin da yake da rai wani katari ne, bayan mutuwan shi kuma ka saura shi ma wani katari ne daban. Amma muka duba rayuwan ainihin sahabbai, muna fahimta kamar ba haka ba ne. Shi yasa bai yiwuwa mu ce su duka suna kan, wato kan daidai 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 suke. In imani ne, su daidai suke da imani. In kuma tsoron Allah ne, su duka suna kan daidai. Wannan bai yiwuwa haka nan. Domin in ka zo cikin Suratul Bakara, ayan nan ta kasa waɗanda suka rayu tare da Manzo Allah kashi mutane daban-daban uku. Mutane daban-daban uku. Akwai muminai, su farko su ne Allah ke batun sunna, alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salat wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladhina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Akwai su. Sannan ya zo kuma ya zo ya ce kaman, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun alim. Ya zo ya kai wani wuri ya ce wa minan nasi. Su, shi sa muminan su aka yi batun sunna. Shi ya zo ya ce kafirai su da wajensu, zahirinsu da batininsu ɗaya ne. Shi ce wa minan nasi man yaqulu amanna. Ka cika mina aya. Wa ma hum bi mu'minin.
Yukhadi'una Allah.
Yukhadi'una Allah Wa rasulahu.
wa rasulahu. Wa ma yakhda'una illa anfusahum.
Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Wanga waɗannan mutanen suna zuwa su ce su muminai ne. Shi sa ka gani, mumini ya yi daban, kafiri kuma ya yi daban, sannan munafiki kuma ya yi daban. Munafiki shi zahirin shi yana tare da kai, amma zuciyan shi ba shi tare da kai. Su Allah ya batun su. Ayoyi cikin Suratul Bakara, ayoyi 12 Allah ya ba da sifofin waɗannan mutane. Banda haka ya kawo kuma, ya sunan shi, sura dunguma aka sunance Suratul Munafiqun. Munafiki ba kafiri ba ne, kuma ba mumini ba ne. Shi sa tambayan ka cewa kaman Annabi ya yi bayani, ya bayyana addini, mu akan fahimtar mu, Manzon Allah tsawon shekara 23 da wahayi soma sauka masa, ya cusa iliminsa da bayanin addininsa ma 'yan gidansa. Farkonsu shine Imam Ali bin Abi Talib. Shi yasa ya ce, "Ana madinatul ilm wa Aliyun babuha."
Isa kuna gani kaman ba a fahimci addini ba kan salaf gaba daya ba, kan Ahlul Bait. Maganan ku kenan.
Eh, in dai kan
irin fahimtan Ahlul Bait.
Fahimtan Ahlul Bait shine mu, in dai dan imam daya daga cikin limaman Ahlul Bait ya yi zance, mun san kamar wannan zancen daga Annabi Muhammad ne. Kuma rayuwansu kuma ya nuna haka nan, ba su saba ma kakansu ba. Duk duniya duka, duk duniya duka, ƙari.
akwai bugu da
Ba ka samun wanda zai ce Ahlul Bait ba fiyayyu ba ne bayan rasuwar Manzo Allah. Sun fi kowa, mu muna ganin Sun fi kowa cikin komai, cikin Takawa, fahimta, ilimi, ilimin da fahimtan da kuma tsoron Allah da bin diddigi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Sun fi kowa me? fahimta. Wani Ahlul Bait kake gwada? Kana gwada su wani Ahlul Bait kake gwada? Because Manzo Allah yana da mutane daban-daban. Kuma mutane na wani cikin wani Ahlul Bait kake gwada? Kana gwada 'ya'yan Manzon Allah
da jikokin Manzo Allah.
Da jikokin Manzo Allah.
Muna da limamai Ahlul Bait wanda Manzo Allah ya yi batunsu.
Sun zauna da Manzo Allah?
Akwai wasu da suka zauna da Manzo Allah. Imam
Ali ya zauna da Manzo Allah ba.
Eh.
Wanda ba su zauna da Manzo Allah nan sun iya su fahimci addini ya fi wanda suka
kuma suna cikin tabi'in.
Suna cikin kuma tabi tabi'in. In dai an ce salaf da waɗannan suke, shi ni na zabi kamar na bi Imamu Sadiq, saboda shi jika ne na shida na manzo Allah sallallahu alaihi wa. Menene laifina in dai ana iya bin wani da shi tabi'i ne, amma ba shi cikin jikokin Annabi Muhammad, ana bin shi? Na laifina ni na je na kama ɓangare na Ahlul Baiti, jikokin Annabi Muhammad, na ce ni fikihunsu zan yi aiki da shi.
So kuna ganin fahimta addini yana cikin jini ne?
Fahimta addini yana cikin jini ba, fahimta addini ba shi cikin jini, amma yana cikin horo da umarni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai manzo Allah ya ce ku karɓi addinin ku wurin wadanga, muna iya karɓar addini daga wurinsu.
Ba wasa ba ne.
Akwai hadisi
Na'am.
المستدرك على الصحيحين لإمام الحافظ أبي عبد الله محمد بن عبد الله الحاكم النيسابوري، جزء الثالث، حديث wai أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله الحفيد، ثنا أحمد بن محمد بن نصر، ثنا عمرو بن طلحة القناد الثقة المأمون، ثنا علي بن هاشم بن البريد عن أبيه قال: حدثني أبو سعيد التيمي عن أبي ثابت مولى أبي ذر غفاري: كنت مع علي رضي الله عنه. Na hadisin ke farawa. Bawa na Abi Dharr al-Ghifari yana cewa na kasance tare da Ali, yadda Allah ya tabbata a kansa, anhu yawm al-Jamal, ranar da aka yi yaƙin Jamal. Falamma ra'aitu Aisha radiyallahu anha, a yayin da na ga matan manzon Allah, yadda Allah ya tabbata a kanta, waqifatun, dakhalani ba'du ma yadkhulu nas, yani abin da ke shigan mutane shi ya shige ni, which means shakka, dakhalani shakk. Fakashafa Allahu anni dhalik inda salatu zuhur, shi Allah ya bayyana mini matsayin da ya kamaci in ɗauka lokacin sallan azafar. Fakataltu ma amiril mu'minin, shi na yaki, ina ɓangaren Ali, muka yaƙin waɗanda suka zo su yake Ali cikin ma'arakat Jamal. Falamma faraga dhahabtu ila al-Madina, a yayin da aka gama shi na tafi zuwa Madina. Fataitu Ummu Salama, shi na zo wurin matan manzon Allah Ummu Salma. Fakultu inni wallahi ma ji'tu as'al ta'aman, wai na rasa da Allah ba na zo ne nake tambayan abinci ba, wala sharaban, ko kuwa abin shan ba, walakinni maula li Abi Dhar, amma ni bawa ne na wa? Na Abi Dhar. Faqalat marhaban, shi ta ce mini marhaba da zuwa. Faqasastu alaiha qissati, shi na koro mata abin da ya faɗi yanzu nan. Faqalat aina kunta hina tarat alqulub mata'iraha, ina ka kasance lokacin da yake zukata suka fly, yani shakku ya shiga cikin zukatan mutane, kowa ya kama matsayin da yake so. Qultu ila haythu kashafa Allahu dhalik, inda Allah ya bayyana mini wurin nan na kasance. Inda zawali shams, lokacin da yake rana ta karkata, lokacin sallan azafar. Qala ahsant, ka kyautata. Sami'tu Rasulallah, matan manzo Allah na ce na ji manzon Allah yaqul Aliyu ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali. Ali na tare da Alqur'ani, Alqur'ani kuma na tare da wa? Ali. Lan yaftariqa hatta yarida alayya al-haud. Ba za su taba rabuwa ba har ranar kiyama. In ka zo kasan shi, hamish yana ce hadha hadis sahihul isnad. Malamin nan.
Ali ma al-Qur'an.
Wani hadisi kuma wai alhaqqu ma Ali, ko Aliyu ma alhaq wal haqqu ma Ali. Mustadrak kuma ya kawo. Ali na tare da gaskiya, gaskiya kuma na nan tare da wa? Tare da Ali. Shi sa in a nutshell nan, cikin sahabban manzon Allah, bayan manzon Allah, Zan iya gaya maka bidirsal qati, da yakini, wanda manzon Allah ya ce a bi shine Ali.
Okay, so kamin koma kan wannan maganan kan nan, kana da labari game da hadisin da manzo Allah ya tabbatar cewa addini zai rabu kashi 73, duka zai shiga wuta shi guda? Shi ce ma ana alaihi wa ashabi. Musamman ko ka taba gani hadisin?
Hadisi, malamin nan mai Milal wa Nihal, Abdulkarim Shahristani, ya kawo wannan hadisi. Hadisin nan yana da alfaz daban-daban daban-daban daban-daban. Wani wuri wai illa millatan wahida, ba zancen ma ana alaihi waye wa ashabi ba. Wani wuri wai 72 nan duka sun shiga aljanna, guda tol zai shiga wuta. Da ya kamaci mu kawo waɗanga hadisai. 72 nan za su shiga aljanna, guda tol zai shiga me? Zai shiga wuta. Hadisin nan akwai sabani, amma mu bari mu doke shi wanda ka karanta shine mai gaskiya.
Ma ana alaihi wa ashabi.
Ma ana alaihi wa ashabi, wanda ni manzon Allah da sahabbaina ke kai, amma bai ce ku bi sahabbaina ba. Wanda ni na karantar da sahabbaina su yadda Allah daya ne, su yadda ni manzon Allah ne, su yi sallah azafar su hudu, su yi sallar la'asar su hudu, su yi magrib uku, su yi lisha hudu, idan suna nan ba za su yi tafiya ba ne, su yi azumi, su yi hajji, su kyautata ma makauta, su yi gaskiya, ka su yi karya. Dukkan ta'alim, karantar wanda manzon Allah ya yi, domin manzon Allah bai yiwuwa, manzon Allah akwai waɗanda yake magana da su mana, akwai mukhatibun. Wannan zamani wanda manzon Allah ke khitabun su, ke magana da su, su ne sahabban waɗanda ke nan wannan lokaci. Ma ana alaihi wa ashabi. Amma akwai wani magana a nan, su waɗanda suka rawaito ma ana alaihi wa ashabin nan, sahabban nan waɗansu sun kafurtar da waɗansu, waɗansu sun kashe waɗansu. Wanda ya kashe Uthman bin Affan, cikin waɗanda suka kashe Uthman bin Affan akwai Abdurrahman, ya yi bai'atar Ridwan.
Wani ne bai'atar Ridwan?
Kasan a zamanin manzon Allah an yi bai'a ne, allegiance, an yi bai'a daban-daban daban. Cikin akwai bai'ati Ridwan. Cikin waɗanda suka zo suka kashe Uthman, ka kalli tarihi, akwai Badriyun waɗanda suka shahada, suka ga ma'arakatil Albadar, waɗanda suka zo sahabban ne.
Maganan kanka kana da shi.
A'a.
Maganan
Talha sahabin manzon Allah ne ko ba sahabin manzon Allah bane?
Sahabin manzon Allah.
Aliyu bin Abi Talib sahabin manzon Allah ne ko ba sahabin manzon Allah bane?
Sahabin manzon Allah.
Talha ya saya bangare kaza, Ali ya saya bangare kaza, sun yaki juna.
Okay.
Ina zuwa. Akwai wani malami ana ce mai Farhanul Maliki, malami ne mu'asir, yana nan da rai a Saudiya. Yana da wani maganan da ya yi, ina karanta littafin shi sosai. Ababen da ya faru sakankanin sahabbai zamanin manzon Allah, manzon Allah na da rai, waɗannan ababen da suka aikata, Allah ya yafe musu. I'timadan akan waɗansu ayoyi cikin me? Alkur'ani. To amma ababen da suka aikata bayan manzon Allah ya bar duniya fa, akwai wani hadisi nan.
Inda suka yi ya wuce kenan.
Akwai wani hadisi nan, Allah ya sa in gan shi.
Annabi na da rai.
Malamin ga Albani, cikin littafin shi mai suna, ina roƙon Allah, Allah ya sa in ciro shi da sauri.
Gashi nan, Silsilatu al-Ahadith as-Sahiha, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, al-Juz' al-Khamis, juz'i na nawa? Na 5. Yana zance, yana cewa akhbarana Abu Hafs wa Kulthum an Jubair an Abi Ghadiya qala سمعت عمار بن ياسر يقع في عثمان يشتمه بالمدينة. Wai na ji Ammar bin Yasir yana waɗansu maganganu game da sahabin da na manzon Allah Sayyidina Uthman, kuma yana zarginsa daga ina? Daga Madina. Qala fatawa'adtuhu bil qatl, shi na doki alƙawalin kashinsa. Qultu la'in amkanani Allahu minka la'af'alanna, idan Allah ya bani iko dama na aikata wannan abin. Falamma kana yawmu Siffin, wannan yaƙin da aka yi tsakanin Imamu Ali da Muawiya, ma'arakatu Siffin, wanda wannan yaƙin ya kai, ja'ala Ammaru yahmilu ala nas, Ammar ya kasance yana attack mai mutane. Faƙila, shi aka gaya mini, hadha Ammarun, wanga shine Ammar. Fara'aitu farjatan bayna ri'ataini wa bayna saqaini, shi na gan kaman kai ga opportunity, fursa na mi na kashin Ammar. Kala fahamaltu alaihi fata'antuhu fi rakabatihi, shi na attacking shi, shi na cukun shi a wuyan, na soke shi a wuyan shi. Kala fawaqa'a, shi ya ce shi ya faɗi, fakataltuhu, shi na kashe shi. Fakila katalta Ammar bin Yasir, shi aka ce ka kashe Ammar bin Yasir. Wa ukhbira Amr bin al-As, shi aka ba Amr bin al-As labari. Faqala sami'tu Rasulallah, Amr bin al-As ce na ji manzon Allah ya ce, fa dhakara, shi ya tuna mai me ya ji manzon Allah ya ce, sataqtuluka fi'atul al-baghiya. Amma waɗansu mutane azzalimai su za su yi mi, za su kashe ka. Wurin nan a take fakala innama qala qatiluhu wa salibuhu. Wurin nan a take shi ce a amma manzon Allah ya ce wanda zai kashe shi da wanda ya yi mi ya kawo shi yaki. Bai son a ce shi ne fi'atul baghiya ta ɓangaren Muawiya, ba son a ce su ne azzaliman da suka manzon Allah ya zance shi. Wai a wanda zai kashe shi da wanda kuma zai yi mi zai kawo shi. Yasa mu duka mun nan fi'atu albaghiya. Wanga sahabi ne ya kashe sahabi.
Karshen Suratul Fath, Muhammad Rasulullah wallazina ma huwa shidda'u alal kuffari ruhama bainahum tarahum. Kaga bayanin da aka yi game da sahabbai, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Batun sahabbai da suke kusa da manzo Allah kenan.
Ahsant, wannan aya ne na Alqur'ani, Suratul Fatah. Abinda muke son jama'a su gane, ma min amin illa waqad khussa. Babu wani amin fashi dai yana da abin da ya kebe shi, ya kebe shi.
Me kenan?
Yani babu abin da ya zo general, ya zama general. Akwai waɗanda ake me ake zancen su abin perception, abin da yake Exceptions wanda yake abin ya imma ya so ko kansu ko su ba su cikin wannan zancen da ake yi.
Exceptions.
Wannan aya sahabban manzon Allah ne, amma shin zancen su duka ake yi ana? Annahu ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan wa ridwana.
Gashi wallazina ma'ahu min Allah wa Ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud.
Na san za mu yi zance ne, amma kaga in za mu doko Eh?
Samu hankuri kan wanga. Bari in dai zaga minti 1.
To.
Na zo shi ka buɗe kan wanga, saboda jama'a kada ku shafa, ina tare da manya-manyan maluman Shi'a. Suna taimaka mini na fahimci muhimmancin fahimtar addini akan salaf. Amma kamar su nasu salafin nan daban ne wo. Bari in dai zaga minti 1, idan na dawo na ci gaba da sauran shiri.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Hawa Habib. Ina roƙon ku bar duban kowane station, ku duba Farkarwa a kan Gaskiya TV tare da Sarki Imran kowane ranar Alhamis. Na gode.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna tare da ni naku Sarki Imran Ashir Dige, na tare da manya-manyan malumma. Malumman ga na Shi'a ne. Su salafin sunan ma daban ne, ba irin wanda muka yi na farkon nan ba. Su wurin su salafin nan wasu mutane ne gidan Manzon Allah. She malam, she da kake bayani, na kawo maka aya.
Na'am.
Cikin Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammadur Rasulullah.
Na'am.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Na'am.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا إلى آخر الآية. Wannan aya ƙarshen Suratul Fath. Zan yi bayani kala guda biyu. Bayani na na farko, na dogara kan maganan malamin sunna. Shan yi bayani. Bayani na na biyu kuma, na kawo wani bayani wanda yake ban dogara kan malamin sunna. Amma kamin yi wannan, maudu'un nan game da salaf ne. Domin muka zo za mu yi zancen sahaba, ya kamace mu widen shi up. Su wane ne sahaba? Menene sahaba ila akhiri. Amma domin mu takaita, malamin nan Farhanul Maliki mai littafi As-Suhbatu was-Sahaba, As-Suhbatu was-Sahaba, ya kawo wannan aya, shi cewa fal aya hiya akhiru aya min suratul Fath. Wai ayan ga ita ce ƙarshen aya daga Suratul Fath. Wa Suratul Fath nazalat ba'da Fathul Hudaybiyah. Wai sura na Fath ta sauka bayan Fathul Hudaybiyah, wannan Sulhul Hudaybiyah, mubashara ba'da insiraf min al-Hudaybiyah. Hudaybiyah sunan wuri ne. Wa qabla fathi Makka bi sanatayn. Wannan aya ta sauka gabanin fathu Makka da shekara guda 2. Wa ala hadha fathana'u alladhi fiha, akan wannan yabon da ke cikin wannan aya, ala alladhina ma'an nabi yanzil ala almu'minina yawma'idhin min almuhajirin wal ansar. Wai wannan yabon yana sauka ne akan muhajirin da ansar waɗanda yake sun kasance tare da wa? Tare da annabi. Wala yanzil ala ba'dihim, bai sauka akan, ba yana zancen waɗansunsu ba ne. Su wane ne wannan waɗansun da ayan bai zancen su? Idafa ila anna al-ma'iyya huna taqtadi an-nusra wat-tamkin ayyam al-hajja wal-dhill wad-da'f. Ma'iyya hina, Allah wai Muhammadur Rasul wallazina ma'ahu, Ma'iyyan nan, tarayya, waɗanda ke tare da manzon Allah ne. Wai abin da take nufi a nan a cikin wannan aya shine an-nusra, taimakawa, waɗanda suka taimaka ma manzon Allah, waɗanda suka makkana ma manzon Allah a lokacin da yake cikin kunci na matsuwa, a lokacin da bai samu izza ba, babu nasara, dhilla wa da'af. فمثل ما هناك صحبة شرعية وصلاة شرعية، فهناك معية شرعية أيضا. Kamar yadda muke da suhba shar'iyya, tarayya na shar'iyya, salati na shar'iyya, haka nan kuma akwai ma'iyya shar'iyya aidan. ولم تتحقق هذه المعية الشرعية في كثير من المسلمين المتأخرين. Wanga ma'iyyan ga bai tabbata cikin yawancin musulmai waɗanda yake sun zo baya, ممن ذكروا في الصحابة, waɗanda an ambace su cikin me? Cikin sahaba. ممن كانوا أشداء على المؤمنين, waɗanda yake ba su kasance, waɗanda suka kasance suna da zafi akan mu'minai. Ayan wai أشداء على الكفار. Akwai waɗansu da ayan nan bai ambata su ba, suna أشداء على المؤمنين ne, ba أشداء على الكفار ba. Shi sa ayan ba zancen su yake yin ba. وأغلب الطلقاء لم يكونوا مع النبي. Wai yawancin tulaka, su wane ne tulaka? Ba'da fathu Makka, bayan an bude Makka, akwai waɗanda suka zo yanzu karfi ya ci, suna tsammanin manzon Allah ya rama abin da suka yi ma manzon Allah a Makka, manzon Allah ya rama. Manzon Allah ya ce musu, "Ku tafi, na yafe muku." Waɗansu su sun kama musulunci, sun musulunta. لم يكونوا مع النبي وإنما كانوا مع أنفسهم ومصالحهم. Wai ba su kasance tare da annabi ba, bal sun kasance tare da kawunansu da interestinsu. واستمروا هكذا, suka ci gaba. Wai ثم رأينا معاوية, wai mun ga Muawiya في عهد الإمام علي, a zamanin Imam Ali, يدفع الجزية للروم, yana biyan jizya, taxes, zuwa ga mutanen Rum, ويحارب عليا, shi yana yaki da Ali. Nan shi أشداء على المؤمنين رحماء على الكافرين. Yana da tsanani akan mu'mini, yana biyan jizya, yana ba mutanen Rum, amma yana yakin wa? Yana yaki. Shi ce فأين أشداء على الكفار رحماء بينهم؟ أين أشداء؟ Wannan akan zancen Hassan Farhanul Almaliki. Muka zo zance na biyu ne nake son yi, kamar na gaya ma, ayan baya nufi dukkansu, domin masadikin ayan, abinda ayan ke zance a kansa, kana gan khilafu zalik, kana gan sabanin wannan. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Shi ka same su suna yaki da juna, ina rahma tsakanin su?
Na ce maganar da kake faɗin ga game da yaki ko ba yaki ba.
Na'am.
Ayan ya fita bayan ka.
Ya bai fita bayana ba.
Ayan nan ya gaya min cewa رحماء بينهم. Ayan ya gaya, abin da ya gaya min siffofin wayannan mutane, الذين معه أشداء على الكفار. Siffofin mutanen da ke tare da manzon Allah kenan. Siffofin su kenan.
Dukkansu.
Eh, shi dai ka cire wanda ya cire, shi ka kawo min aya. Sai dai ka kawo min ayan da ya cire su.
To, in aka kawo nassi wanda yake ba aya ba hadisi?
Eh, to lokacin nan, wannan ilimi na bai kai wurin ba tukuna.
Shi sa mu bari ko?
Kawo, ba damuwa, kawo.
Eh?
Kawo, kawo, because ayan nan dai,
Hadisin da na kawo maka na wanda ya ce ya yake, ya kasance cikin yakin Siffin bayan
wannan bayan manzo Allah ke. Amma in ka duba ayan nan, yana gwada cewa mutanen nan masu imani ne gwargwado.
Ai wannan ayan nan, أشداء على الكفار رحماء بينهم, fakat zamanin manzon Allah ne suke nan أشداء على الكفار رحماء بينهم, ko bayan rasuwan manzon Allah ma suna nan أشداء على الكفار رحماء بينهم?
In dai bayan manzo Allah ka samu wani abu da ya ja da, wato Da wanga aya, cikin biyu guda ne.
ya khalafa da wannan.
Qur'ani nan ne ko wannan.
Ko nassi hadisi.
Sai ka aje wannan shi ka rike Qur'ani. Sai ka aje wannan shi ka
Shi mu aje wannan, shi mu rike Qur'ani. Mun gan su bayan manzon Allah ba أشداء على الكفار bane, ba رحماء بينهم bane.
Okay, bayan manzo Allah. Na'am. So bari, so cikin shuku kuna gani kaman wanda ya kamata a yi aiki da fahimtar shi bayan manzon Allah
Shi na so in fahimtar da kai wani abu guda.
Tafaddal, tafaddal.
Ka gani da muke zance ga waɗanda ya kamaci a bi su, Ahlul Bait, ba su da wani Qur'ani banda Qur'ani nan da Allah ya saukar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake daga Fatiha har zuwa me? Har zuwa Nas. Ba su da wani sunna daban wanda yake ya saba ma sunnan me? Sunnan manzon Allah. Amma sun fi dukkan al'umman fahimtar Alkur'ani, suka fi su fahimtar sunna.
Maganar da kake faɗi, sun fi su fahimtar nan.
Dalili kake son baka dalili?
Eh, because Ka auna fahimtar kowa, kaga Kowa fahimta.
Bari in baka dalili. Bari in baka dalili. Bari in baka dalili. Samu hankurin baka dalili.
Ba ni dalili, ba ni dalili. Jama'a, kar ku shafa, kuna kan Farkarwa. Ana maudu muhimmancin fahimtar addini akan irin fahimtar magabata. Shi'a su magabatan su ma daban ne. Kuna gani Farkarwa karatun daban-daban ne. Su suna gani magabata su ne Ahlul Bait ko? To, kuna gani dole ne a bi wannan Ahlul Bait, su ne a gunsu su ne magabata. Kamin Malam ya kawo wannan, kamin Malam ya ci gaba da bayani kuma bayan wannan Ahlul Baitin nan, wasu kamin ka gani, Kamin ka gani.
Ina so baka. Na gani.
Ka gani, okay, bismillah.
Cikin Ahlul Baitin nan muna da wanda ake ce mai Imamu Sadiq, Imam Muhammad Ja'far Sadiq.
Yaushe aka haife shi?
Wanda yake a wurin kidayan bayin Allah Yan wayenmu, yana cikin tabi'in.
An haife shi hijira na da shekara 80.
Yana cikin tabi'in.
Na, yana cikin wannan salafin nan da ake zance.
Karni na farko ma.
Karni na uku kenan.
Karni na Farko ma.
biyu. Na farko.
Yana cikin, an haife cikin karni na farko, hijira na da shekara 80.
Okay.
Shi sa cikin karni na biyu ya rasu. So ya rayu, ya bunkasa, an yi karatu gunsa cikin karni na biyu. Yana cikin manya-manyan maluma.
Okay.
Na'am, malam, magana da za
Ka ji waɗanga maluman fikihu na mazahib al-arba guda fudun duka yana cikin waɗannan salafin nan da ake zance su.
Da kyau.
Ko ba su Suna cikin
cikin karni.
Rasun Muhammad bin Hanbal.
Yana cikin salafin nan.
Ahmad bin Hanbal.
Ya yi me?
Akwai littafi
Ai su sun riga shi.
Na
Abu Hanifa da sauransu sun riga ma Ahmad bin Hanbal.
Wai al-Imamu Ja'far Sadiq, المستشار عبد الحليم، رئيس السابق لإدارة قضايا الحكومة الجمهورية العربية المتحدة، yana cewa: فلقد تتلمذ أبو حنيفة ومالك للإمام الصادق وتأثرا كثيرا به، سواء في الفقه أو في الطريقة.
Na'am.
ومالك شيخ الشافعي، والشافعي يدلي إلى أبناء النبي بأسباب من العلم والدم. Wai hakika Abu Hanifa da Maliki almajirai ne zuwa ga Imam As-Sadiq. Ina son kawo maka hadisi wanda yake malami mai Siyar A'lamin Nubala ko wani littafi haka yake cewa Imam Sadiq ya fi dukkan mutanen zamaninsa ilimi. Lahza. Wai Imam Sadiq ya fi dukkan mutanen zamaninsa ilimi. Siyar A'lamin Nubala, tasnif al-Imam Shamsuddin Muhammad bin Hamad bin Uthman al-Zahabi, al-Juz'u Sadis. Yake cewa wai ya yi zance da dama, wai ya zo ya kai yake cewa wai ɗaya wanda ake ce mai Salih bin Abil Aswad yana cewa: سمعت جعفر بن محمد يقول: سلوني قبل أن تفقدوني، فإنه لا يحدثكم أحد بعدي بمثل حديثي. This is a challenge. Wai سلوني قبل أن تفقدوني. Wai ku tambaye ni gabanin ku yi rashina.
Domin babu wani da yake zai ba ku labari, zai yi irin magana na bayana a cikinku, babu. Hadisan nan na da yawa. Har in samu maka inda ya fito da shi.
Okay, so su
Ji nan. Littafi Manaqib Abi Talib, ta'lif Abi Jafar Muhammad bin Ali bin Shahri Ashub, yake cewa, Almazandarani yake cewa, wa qala Malik bin Anas: ma ra'at aynun wala sami'at uzun wala khatara ala qalbi bashar afdal min Ja'far Sadiq fadlan wa ilman wa ibadatan wa wara'an. Wai idanu ba ta taba gani ba, kunnuwa ba ta taba ji ba, bai taba zuwa a cikin zuciyan wani mutum wanda yake ya fi Imamu Ja'far Sadiq ilimi, ibada da tsoron Allah. Bai taba zuwa ba. Wannan yana cikin daya daya daga cikin a'imma na Ahlul Bait. Cikin daya daga cikinsu akwai Imamu Zainal Abidin, wanda yake malamin nan mai Siyar A'lamin Nubala yana cewa wai Imamu Zainal Abidin ba taba irinsa ba, halayensa da iliminsa da tsoron Allahn shi ya sa ya deserve ya zama khalifan manzon Allah, wanda yake ban zo da shi, ban zo da wannan masdarin ba. Waɗanga su ne Ahlul Baitin Rasul.
Okay. So mu ci gaba. So kuna gani kaman ba, kaman yanzu zamanin ga da muke ga, shekara 2000 da 'yan kai bayan wafatin manzon Allah.
Na'am.
Kana gani kaman irin ababa da ke zuwa na zamani, irin ci gaba da ke zuwa wurin ababa da dama, duk da wayanga ci gaban ga duka, kana gani kaman su salafin kunnan sun fi fahimtar addini ya fi mu, tare da cewa kaman irin ababa da muke da shi wurin fahimta da ci gaba kusan ba su da wani yawa?
Akwai wani littafi wanda yake ya ambata almajiran da suka yi karatu wurin Imamu Jafar Sadiq. Ya zo yana zancen wanda Imamu Jafar Sadiq ya gwada mai chemistry, alkimiya. Ina so in samu wannan hadisin nan.
Kamin ka ga hadisi, kana gani kaman mu sun fi fahimtar mu addini?
Akwai abin da Alkur'ani ya bari, akwai abin da manzon Allah bai yi bayaninsa ba.
Ban san ni ba.
Alkur'ani, babu abin da Alkur'ani ya bari, babu abin da yake manzon Allah bai yi bayaninsa ba. Awwalan, wani na fahimta idan an ce Alkur'ani bai bar komai ba, la'alla Alkur'ani yana zancen addini ne, ya bayyana mana yadda za mu samu kusanta zuwa ga Allah, yadda za mu yi bautan Allah, yadda za mu yi aure, yadda za mu fidda zakka, yadda za mu yi kaza. Alkur'ani ya bar komi, ba shi dai wanda yake bai da iliminsa. Manzon Allah ya bayyana komi, imma daga Alkur'ani ya bayyana. Wannan ilimin nan ba ka samunsa wani wuri shi dai tare da waɗanga mutane. Imamu Ali na cewa, wai allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai 1000 bab min al-ilm, wa kullu bab yaftah 1000 bab. Wai manzo Allah ya sanar da ni kofofin ilimi guda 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 1000, kowane kofa kuma yana bude kofofi guda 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 1000. Bari in baka bil ikhtisar, in short, Imamu Ali, ko in ce Saidina Ali a wurinmu, yana da littafi, sanannen littafi wanda ake ce mai Nahjul Balagha.
Wanda yake waɗansu malumman sunna sun yi sharhin Nahjul Balaga, kamar su Ibn Abil Hadid sun yi sharhin Nahjul Balaga, al-Mu'tazili, Muhammad Abdu shi ma ya sharhin Nahjul Balaga. Mutane da dama sun yi sharhin Nahjul Balaga. Akwai wani malamin da ya rubuta littafi, ana ce mai George Jordac, ya ce Imamu Ali and the Voice of Human Justice, Imamu Ali wa Sautu Adalatil Al-Insaniya. Imamu Ali, wannan littafin nan ana yada wani message kan social media, ba mu san gaskiyan shi ba, amma ana yadawa kama UN sun doki wani maganan shi da ya yi, suka mai da shi logo ko slogan, yana nan tare da su kowane lokaci. In ka shiga cikin Nahjul Balaga, Imam Ali ya yi zatuttuka da dama wanda yake mu'asir na zamani a yau, wanda yake ana batun taxes. Alal misali, mu na wannan era, na wannan regime, ai taxes ne, a ba da tax one, tax one, tax one, tax one, tax one. Ni na karanta cikin Nahjul Balaga, Imamu Ali na cewa wai idan kana son ka gyara gari, ka yi mulkin mutane, wai kaka yawaita kawo dara'ib, taxes, wai ka bar wannan, ka yi gini, ka yi infrastructure. In ka yi infrastructure na, bayan wannan taxes na ya yi mi ya yi zo. Wanga abu ne wanda yake mu'asir, ana zancen shi nan. Akwai wani littafi na na karanta daga Germany, subhanallah, wani malamin Germany yake cewa wai inda mu ke da Ali, da mun mallaki duniya, da mun mallaki, domin irin ilimin da yake Imamu Ali ya zuba ma al'umma, da mun mallaki duniya. Yasa ba abin da Qur'ani ya bari, ba abin da sunnan manzon Allah ya bari, kuma dukkan nan kuma suna da ilimin wannan.
Sheikh, kana gani kamar har wa yau tambaya na game da cewa in na duba komai, ina gani kamar kusan yau improvement ne kan jiya. Komai da muke yi ga, in ka duba yau, in da ka hada shi da jiya, kaga kamar kusan jiyan nan akwai karatu da yawa da ba sani ba. Maluma na buga mana misalai daban da dama, wani su maluma suna su yi karatu wani wuri, su samu wani matsayi ko wani understanding. Bayan sun fita suka je suka yi karatu wani wuri daban, su samu wani fahimta daban. Bayan sun ci gaba ma su samu fahimta daban. Ko kuwa malumman da suka zo yanzu suna samun dama su yi karatu wurin malumma da dama da suke da ara daban-daban. Wayanga duka yana sa kusan wayanda muke da shi yanzu suna samun benefitin jiya da sabo. Ya haka yi cikin naku fahimtar nan, kuna gani kamar wayanda suka zo jiyan nan sun fi fahimtar addini ya fi yau?
Muna zancen addini. Usulin addini Annabi ya bayyana mana. An gane ko? Fahimtan addini ya bambanta da fahimtan ci gaban rayuwa. So in ka tuna farkon magana na, na ce kaman lokacin da batun salafin ga an fara shi ne batun sha'anin irin shirinsu, abincinsu, irin ginin da suke yi, saboda suna ga kaman zamanin Manzo Allah, yau gado da mutum za ka kwanta kai, kana son ka samu gado mai laushi, lokacin nan su tintin suke kwana kai, wasu ma ba su da shi, kasa suke kwana. Akwai misalai da ake bayarwa kaman akwai cikin sahabban Manzo Allah wanda yake kwanciya, Manzo Allah da kansa ma, kaga ya kwanta kan tabarma har ya yi alama jikinsa. Da yake wannan lokacin nan, in ka ɗauki kaman lallai tun da su irin wannan lokacin su haka suke rayuwa, shi yasa ya kamata mu ma mu yi irin wannan rayuwa. Wannan ba fahimta addini ba ne.
Ba irin wannan muke faɗi ba. In dai a ce kaman fahimtar musulunci, wani abin na na yau za ka same shi mutane sun ɗauke shi kaman ba komi ba ne. Kaman a samu mace ba ta sa hijab, sai a ce a'a, saboda yau an waye, an ci gaba, shi sa ya kamata bar mata su tafiya ba da hijabi ba, domin magabata su lokacin nan wani rayuwa daban ake yi. Sa hijab addini ne. Shi sa irin yadda suke da irin wannan fahimtar nan, ba mu yi mu zo mu ce kamar mu sake shi, mu bashi wani salo daban. Na'am, mun yi mu bashi wani salon da yake zai dace da zamanin da muke cikin, ba da sun tube hijabi ba. In wannan fahimta ake nufi, to wannan ina jin kaga kaman sallah, salon sallan da muke yi yau, shi da ake yi. In wannan irin wannan fahimta ne, ba shakka an yi a fahimci addini da irin wannan salon nan. Amma ban da haka, yau ai malamai suna fatawa, ci gaban rayuwa ne, kamar yadda dazu malam ke faɗi, ci gaban rayuwa a'imma mu, limamanmu, shagabanninmu na Ahlul Baitin nan, su abin da ya shafi ci gaban rayuwan ga duka suna da bayanin shi, suna da bayanin shi. Yasa fahimtan addini, mutum ba ka kawo wani fahimta daban ya yi bambanta fahimtan da zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suke, in dai addini. Don ba ka ce yau sallan nan da ake yin shi lokaci biyar, bari mu mu rage domin yanzu time is money. Ba ka kai wannan. Dole ya kamata mu doki irin wannan fahimtar. Amma a ce mu karɓi addininmu daga salaf, mu yi irin fahimtanmu da na salaf, mu wurinmu ba mu da wani abu kamar haka nan, ba mu da wani abu kamar haka nan. Me yasa ake ce salaf? Kuma salafin kuma ba ce salaf, sha ce salafu salih, magabata na me? Na ƙwarai. Ashe akwai magabata kuma mara ƙwarai. Shi sa ake kayyade shi. In dai mai shin waɗannan magabatan aikinsu ya dace da aikin Annabi Muhammad, me yasa ya dace da Alkur'ani, me yasa ba za mu bi ba? Mun bi, amma a kayyade kamar lalle lalle shi dai irin yadda waɗannan salafin nan, ko da sun karkata, mu bi na wannan. Ba mu da wani abu kamar haka nan.
To isa game da ku wayanda kuke gani kamar ya kamata bin nan, su ma kuna bin su kan dacewan Kur'ani ne, ko kuwa ku kuna bin su saboda kafa ne?
Muna bin su saboda Annabi ya ce a bi su.
To inda su dace ba, su dace da Kur'ani
Sun fi kowa ma sanin Qur'ani.
Ba wani wurin da Ba za a ce kamar ba su dace ba.
Manzo Allah
An ce Aliyun ma'al haq, Ali na tare da gaskiya, ko? To wannan zancen nan ba wanda ya yi sai ta da shi, saboda zancen Annabi ne.
Aliyu ma al-Qur'an.
Aliyu ma al-Qur'an, wal Qur'an ma'ahu.
Ya ce kitabullahi wa itrati lan yaftariqa.
Anta minni. Shi sa Imamu Sadiq da malam muke batun sanga ya ce idza haddathtukum bi hadithin fa sanadi fihi, ya ce idan na ba ku wani hadisi wanda ya zama sanadi, wato wanda na karɓi hadisin nan da gare shi shine babana. Babana kuma shi sunansa Muhammad al-Bakir.
Bakar.
Shi ma ya karɓe shi wurin baban shi, baban shi sunan shi Aliyu Zainal Abidin. Shi ma ya karɓe shi wurin baban shi, baban shi sunan shi Hussein. Hussein kuma ya karɓe shi wurin danwan shi, yayansa Alhassan. Hassan ya same shi daga Ali.
Ali ya same shi daga manzo Allah.
Manzo Allah. Shi yasa in dai ana
Su bai yiwuwa su yi kuskure.
Mu wurin mu su masumai ne. In ana zancen salaf ake bi, ai bin su kuma salaf ne, bin salaf ne. In ana zancen fahimta addini kan fahimtan salaf da wannan ma'anan nan da muka faɗi, su ma ai su ma salaf ne. Kuma ba ma zancen Su in dai ana neman salafus salih, to su ne na gaba-gaba. Wa in kila man hum ahlul fadl kanu hum hum. In ana neman masu falala, to yan Ahlul Bait kenan. Imamu Shafi'i na cewa, bi alil Mustafa urifa sawabu wa fi abiyatihim nazala alkitabu hum hujjajul ilahi alal baraya bihim wa bi jaddihim la yustarabu. Ya ce da alin manzon Allah ake sanin hanya madaidaiciya. A cikin gidajensu Alkur'ani ta sauka. Su da kakansu Annabi Muhammad ba kwankwanto cikinsu. Su ne hujjoji akan halitta duka baki daya, da su da kakansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In mutum yana bin Ahlul Bait, inda kana shakkun addininsa, to ba mu san me za mu faɗi maka ba.
Na gode sosai maluma, kun bani karatu.
Tambayoyinka nan na san bai kare ba.
Sauran guda guda kawai ne. Amma wangan yanda maudu'in ku ya shigan nan, ya bar na gani kaman game da sha'anin Ibn Taymiyyah, ban kawo muku batun Ibn Taymiyyah balle mu yi magana daban.
Ko.
Saboda ku salafin ku daban ne.
Salafin ma ba daban ba ne.
Ba Ibn Taymiyyah ciki, saboda shi ba zan kawo batun Ibn Taymiyyah ba.
Ibn Taymiyyah salaf ne.
Salaf ne.
Kan bayanin da muka yi nan, shi ma yana cikin salaf, saboda mu ma ba mu tar da shi ba ne.
Na lugan ba. Na gane. Zai yiwu wani yanzu zamanin mun ga ya shiga cikin wannan sahu na salaf?
Ai shi Namu.
naku. Naku ne.
Mu ba mu da'awan salaf.
Na gane, wanda kuke
Muna da'awan bin Ahlul Bait da Alkur'ani.
Ahlul Bait nan zai yiwu wani ya shiga ciki?
Ya shiga cikin kamar yaya?
Zamanin ga zai yi kokarin wani ya yi kokari ya shiga ciki.
Ya zama shi ma yana cikin Ahlul Bait.
Eh.
A na, ai su Kebabbu ne.
kebabbu ne. Kofansu ya kulle.
Kofansu ya kulle.
Allahu akbar.
Su kebabbu ne, ba kowa ke zai iya shiga cikin ba. Ai mu ma ba Ahlul Bait ba ne.
Oh, ko.
Amma mu mabiyan Ahlul Bait ne.
Okay, kuma ba Ahlul Bait ba ne.
Insha Allah mun zo mu yau batun salaf ne, amma ya kamata a zo wata rana a yi batun Ahlul Bait musamman.
Ba damuwa.
Su wane ne Ahlul Bait?
Ba damuwa. Bari tambayoyi na kan, indai baka da tambaya, baka da magana kai, na move ba wanga karshen maganan shi.
To.
Saka min in komo. Na ba shi tunan baka.
To ba laifi. Kana da wani taliki?
Malam Abdurrahim.
Ina da wani ta'aliki. Na'am. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in matsala ya yi musu karfi bayan manzon Allah, suna da marji'i wanda suke komawa daga wurin shi. Suna komawa ne zuwa ga Ali bin Abi Talib, ya yi musu bayani. Domin huwa a'lamuhum, ya fi su sani. Afqahuhum, ya fi su sanin fiqihu. Azhaduhum, ya fi su zuhudi. Kagan dukkan musulmai, wani ya ce ni tarika kaza ne, wani ya ce ni tarika kaza ne, wani ya ce ni tarika kaza ne, wani ya ce ni tarika. In ka bi diddigi, sai su ce maka daga Ali ne.
Asalin kowane ilimi ma daga Ali.
Asalin kowane ilimi kuma daga Ali ne. Na mace ta haifu wata 6, ta yi ciki wata 6 ta haihu. A yanzu ilimin zamani sun tabbatar mana, ko ba haka nan ba? Imamu Ali ya tabbatar da wannan centuries ago, ya yi amfani da ayoyin Alkur'ani ya tabbatar da wannan, kamar ina yiwuwa mace ta doki juna biyu wata 6 ta haifu. Ya tabbatar da shi ta hanyar Alkur'ani. Shi sa su ahlu baitin nan, Manzo Allah na cewa wai ahlu baiti fikum, mislu ahli baiti fikum kamisli safinati Nuh. Mathalu Wai kwatancin mutanen gidana a cikin ku kamar kwatancin ship na Annabi Nuh. Duk wanda ya hau ya shige ta naja, wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Duk wanda yake ya saba bai hau ba zai lumbe kuma ya hallaka. Sa Ahlul Bait Rasul kenan, insha Allah.
Na gode, Sheikh. Ustaz, na baka karshen maganan ga. Sai karshen maganan ga.
Karshen magana na dai shine, salafin nan da wannan ma'ana wanda wasu suka tafi kan shi cewa bai yiwuwa a fahimci addini face da waɗannan mutane, mu ba mu tafiya haka nan. Shi dai waɗannan mutanen ko da kurunin mufaddala, talata kurunin mufaddala nan ne, shi zamana kuma waɗannan sun yi katari da abin da Annabi ya kawo. Ba shakka, da kai da kafa muna bi. Amma in ya saba, ko wane ne mai shi, ba mu aiki da shi.
Ko wane ne mai shi.
Ko wane ne mai shi, ba mu aiki da shi. Shi sa salafin mu ba su yi daban. Na ji ka ce salafin mu ya yi daban da yanda ake tafiya kai. Salafin mu bai yi daban ba, amma ka gani wanga tafiyan salafin ga wasu su sunanci kansu kaman suna bin salaf. Wannan ne mu ba mu ra'ayi da wannan. Yawwa. Shi sa muna gode ma dukkan jama'a kamar yadda muke gode maka. Muna taya dukkan jama'a kuma farin ciki na watan haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya maimaita mana, ya kai mu kuma na baɗi.
Na gode.
Insha Allah.
Na gode sosai, Allah ya saka maka da alhairi. Jama'a, kun ji karatu da muka yi da manya-manyan malumman Shi'a. Ba wasa ba ne, ba zan iya karanta su ba, suna da yawa sosai. Amma ko da biyu ne ko? Saboda na farko ya tambaye ni ina salafin ku ke somawa, ina yake karewa. Ya ce Imamu Jafar and Bakir kuma sun ce su duka salaf ne.
Ai shi ne muka faɗin nan. Salafi da wannan ma'ana da kuma tabi'i tabi'in na. Imam Sadiq yana cikin tabi'in. Imam Bakir kuma yana cikin tabi'in. Imam Hassan da Imam Hussein suna cikin sahabbai Annabi Muhammad. Imam Ali kuma yana cikin sahabban Annabi Muhammad.
Ya ce ka ce kaman sahabbai ba hujja ba ne a kanmu, amma ka ce Imamu Ali hujja ne akan mutane.
Ai Imam Ali shi akwai dalili musamman da ya zo kan shi. Ba kasancewan shi sahabi ba ne ya zama hujja kanmu. Kasancewan shi hujja ne, dalili ne daga Manzon Allah cewa kaman Imam Ali na tare da gaskiya, gaskiya na tare da shi, cewa Imam Ali na tare da Alkur'ani, Kur'ani na tare da shi, cewa Imam Ali ɗaya ne cikin itra. Shi yasa in an ce wani sahabi daban kuma ɗaya cikin itra, me yasa? Sau da kafa za mu bi shi. Kuma sahabi, ainihin sahabi, in aikin shi ya katari da aikin Annabi Muhammad da Alkur'ani, me yasa ba za mu bi shi ba? Mun aiki da shi.
Wanga kuma ce hadisun batil maudu laysa lahu asl wa huwa da'if al-isnad, masal ahl baiti fi ummati ka masal safinatu Nuh. Wai hadisin batil, da'if, laysa lahu asl.
Okay.
Da'if al-isnad.
Ya kai zama da'if, ya kawo mana dalili. Ya dai ce da'if ne kawai.
Kuma ai ba an ci da'if ne, sauran kuma ai ba da'if ba.
Kai wani tambaya ma na manta, amma Allah ya kawo mu wani lokaci.
Insha Allah. Jama'a, kun ji karatu.
Kitabullahi wa sunnatin na. Malumman sunna da dama wai da'if.
Bari dai kan bude sabon kofa. Jama'a, kun ji karatu da na yi Da manya-manyan malumma. Maudu da ya danganci salafin ga su ma nasu nan ya yi min daban. Kasan nan ga ina shan karatu daban-daban. Ok, kun ga ina shan karatu daban-daban nan ga. Na ga maudu, tambayoyin jama'a ya yi yawa. Jama'a, kun ji karatu da na yi da manya-manyan malumma na Shi'a. Na soma karatun muhimmancin salaf, na soma da manya-manyan malumma, na soma da Doktor Rabiu Rijiyar Lemu. Ya zo ya bayani kan muhimmancin fahimtar addini akan salaf. Ya yi bayani kan salaf irin kurun mufaddala kamar yadda aka yi bayani. Sannan kuma na shigo da manya-manyan maluman istikama, sun zo sun taimaka mini. Su ma sun gwada cewa su wurin su salafin nan ba bin su bai yi matuƙar muhimmanci ba, ba lallai sai ka doki irin fahimtansu ba. Bayan haka kuma na shigo da malami na Doktor Kalusi da kuma Malamin Suru, su ma sun taimaka mini na fahimci wanga salaf. Su ma sun nuna cewa salaf sosai dai farko-farkonsu su ne sahabai. Bayan haka kuma na shigo da maluman Shi'a. Su Shi'an nan kuma, su cikin salafin nan kuma sun nuna cewa wanda ya kamata a bi dai jiyan Shi'an su ma wai su Ahlul Bait. Ikhtalafa ulama. Maluman nan kenan. Jama'a, kun ji karatu da muka yi da su, na gode muku. Maluma, Allah ya saka muku da alhairi. Ina kiran ku kullum kuna samun lokaci kuna zuwa ku zo ku bani karatu. Sannan na dokan karatu sosai sosai. Na gode muku, Allah ya saka muku da alhairi. A madadin wayanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki ɗaya, wayanda suka taimaka suka aiko min sakonne, wallahi na gode, Allah ya saka muku da alhairi. Ta Facebook, ta WhatsApp, duka Allah ya saka muku da alhairi. Wayanda suke sai bayan kamera, na madadin su duka da babban producer ana, ni naku Sarki Imran Ashiru Dikeni nike ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.